Kaga Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya. Idfa billati hi ahsan. In wani ya maka sharri ko ya maka zuƙe ta malla ko ya maka ɓatanci, Allah ya ce ka tunkuɗa wannan da mai kyau. Sai ka wayi gari tsakaninka da shi akwai gaba. In aka yi sa'a, dalilin kyautatawan kuma sai ya zama mai, sai ya zama majibincinka, yana ƙaunarka. Amma babu kuma abokin gabar da in ba ka yi sa'a ba zai matuƙar wahala a duniya ka magance shi kamar wanda yake hasada da kai. Shi mai hasada da kai akan ni'imar da Allah ya maka, matuƙar ba wai ni'imar ce ya ga ta gushe ba, to hasadar ba ta gushewa, sai dai in shirya ce ta Allah. Shi yasa akwai wasu ababe da masu hikimar magana suke fada, in suka haɗu biyu to shikenan mahaukaci ya hau kura kenan. Babu wai rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya bai wa Allah. Shine a samu tsabar jahilci, sai kuma a samu mutum da jahilci da tsabar girman kai. Idan jahili ya zama mai girman kai, to an shiga uku. Idan jahilci da girman kai suka haɗu wuri ɗaya, to wannan rijiya gaba dubu ne, wanda ya baki ya bawa ba ya bawa Allah. Na biyu shine a samu tsabar ƙiyayya da hassada. Wane yana ƙin ka fitar hankali, sai kuma Allah ya ɗaukaka ka a kansa, to sai hasada ta shigo ciki. To aka samu ƙiyayya da hasada suka haɗu wuri ɗaya, to an shiga uku. Wannan ita ma wata rijiya ce gaba dubu, wanda ya baki yayi me? Ya ba wa Allah. In dai mutum yana ƙinka kuma ka ci gaba, to ka shiga uku akan wannan, ba zai haƙura ba. Amma in ka riƙe Allah, to duk abin da zai bayi da amfani. Shi yasa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan wata ƙiyayya ana sa ran akwai ran da za ta gushe da kyautatawa da haƙurinka, amma banda kuma ƙiyayyar wanda yake ƙiyayya da kai da hassada. In dai hassada yake yi, to ran da ya zama ni'imar ta gushe ne za ka samu sauƙi. Amma in dai ni'imar Allah ba ta gushe da kai ba, to baka da hoto. Sai dai kuma sauƙinta shine kai idan ka san haka, ka sani tun da aka yi farkon duniya har zuwa yau, babu wani mutum da Allah ta'ala ya taɓa ƙasƙantarwa saboda hassadan mai hassada. Sannan babu wani mutum a duk duniya da Allah ya ɗauke masa ni'imar da ya bashi dalilin wani yana hassada da shi. Sannan babu wani wanda ya taɓa yin hassada dalilin hassadan kuma ya nasara, ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. In dai ita mutum ya riƙe, to zai ta baƙin ciki ne da damuwa, ya yi ta ƙona kansa, kai kuma bai dame ka ba. To ne ita ce sauƙin. In ka riƙe Allah, to kuma wannan baka da matsala. So dukkan ƙiyayya ta ɗan uwanka ne, ta ɗan garinka ne, ta wanda kuka yi zamani ɗaya ne da kai, duk da sauƙi. Amma in dai ta hassada ce, to akwai magana. Imamu Ahmad rahimahullah iya zaune, sai wani ɗalibinsa suka fito, sai ce, "Daga ina?" Sai suka ce, "Min indi Abi Kuraib, mun je wajen Abi Kuraib ne." Buɗan bakinsa ya ce, "Rajulun salih, khudhu min ilmihi, mutumin kirki ne, kwa iya jin karatunsa." Sai suka ce, "Mu mun je wajen sa, kai zagin ka yake." Sai ya ce, "Huwa rajulun salih qad ibtuliya bi, iya da alkhairinsa, amma Allah ya jarrabe shi da hasada da ni, saboda ni'imar da Allah ya mun, shi kuma ya gagara haƙuri da ita, shine damuwar tasa." To ita rayuwa haka take. Kar ka taɓa wayan gari ya zama ka samu wata ni'ima a rayuwa, ko ta ilimi, ko ta rufin asiri na duniya, ko ta jari, ko ta sana'a, ko kana da yawan kwastomomi akan wani, ko kana sana'ar hannu kafi mutane masu kawo maka aiki, ko Allah ya baka wata ni'ima daga cikin ni'imominsa a duniya, ka ɗauka wai kowa zai so ka. Ba a taɓa haka ba a duniya. Ita ɗan adam, zuciyar ɗan adam, abinda ta tsana a yadda Allah ya halicce ta, in dai shirya bai shige ta ba, shine ba ta so ta ga kowa ci gaba, baya take so ta ga an ci. Sai wanda ya zama imani ya shiga zuciyar ne, to sai wanke wannan hassada din. In ya wanke kuma, da ikon Allah sai imani ya dawo shiga cikin zuciyar tasa. Akwai wani magabaci da ya yi sarauta a ƙasar Egypt, sunansa Mu'izz bin Abdulaziz, Al-Aziz bin Mu'iz, Al-Aziz bin Mu'iz. Sai ya rubuta wasiƙa, sai aika wajen, sai wasu rubuce-rubuce na ɓatanci akan Alhakam bin Abdulaziz. Sai Alhakam bin Abdurrahman sai tura masa. Shi Alhakam bin Abdurrahman a lokacin shine sarki a ƙasar Andalus.
Andalus yanzu shine kaman kashi 70% na Spain, wajen su Madrid, su Malaga, su Cordoba, su Cadiz, su Zaragoza, duka waɗannan, da Portugal ga baki ɗayanta, da kuma wani ɓangare na France. In ka tara su ne Andalus, ake cewa Biladul Andalus. To sai ya zazzagi shi wanda ke sarauta a Biladul Andalus. Da ya yi wasiƙar, ya yi watsa takardar, sai aka samu shi sarkin Andalus, to shi ya gama zagin ka, kai kuma mai amsar ka? Sai ya ce hassada yake na farko da ni, na biyu ni ina da ɗaukakuwa da sanuwa a duniya da shi bai da ita. Yana sha'awar ne na tamka masa yanzu sai duniya ta san shi, amma idan na yi shiru ban ba shi amsa ba, to sai ya kashe kansa da hasadarsa. So duk wanda ke maka hasada akan wata ni'imar da ka san Allah baka fiye da shi, karka tamka. In ka kuskura ka tamka, to yanzu kana tallata shi ne. Idan shi local champion ne, kana buɗe baki, to yanzu ka bai da shi international champion. Amma in kai shiru ka rabu da shi, to sai hasada ta kashe shi, ba inda zai je. Yayi yayi, sai ya ji shiru baka kula ba, sai kansa ya ta ciwo, har yanzu bai ce komai ba. To haka yake buƙata. To kai kuma shirin shine solution, karka tamka. In zai shekara 100 yana yi, ka yi kaman baya existing a duniya, ka kawar da kanka, saboda ba magana ne ta dame shi ba. Yana so a ce yanzu ya kai yayi da wane, to ka nuna bai kai ba, shikenan kai wannan ka gama. Almutanabbi ya iya waƙa, in yi waƙa duk duniya ana ji. Sai wani local mawaki ya zo ya haɗa waƙarsa. Lokacin ba wanda ya kai Almutanabbi a duk duniya. Sai haɗa waƙa, ya yi baitoti yana ta zagin Almutanabbi. Aka ce, "Almutanabbi, ga wani yana waƙi yana zagin ka." Ya ce, "To ni idan na yi waƙa ina yi duk duniya sai ta amsa. Shi idan ya ƙauyen su take tsayawa, ina ba shi ansa, to sai duk duniya ta san shi, sai a fara binciken shi, shi wane ne. Amma in na yi shiru, to na kashe shi da hasadarsa." Sai ce, "Ba zan ba shi amsa ba." Wato ita amsa ba kowa ya kai a bashi ba. Duk wanda ya inda wai ka san akan hasada ne, ƙarya ce, to abin da yake buƙata a duniya shine mutum kamar ka a ce kuna sa'insa, a ce shi ma ya kai. To babu walakancin da ya kai kamar baka san a duniya yana yi ba, sai ka kawar da kanka, shi kenan, sai ka wuce. Sai ya zauna a local champion ɗinsa, a nan zai karasa. Shirin da kai bai nuna cewa wai abin da ya faɗa gaskiya ba ne. Kai ka san ƙarya ne abin da ya faɗan, ka san ba gaskiya ba ne, kuma shi ya san ƙarya ya maka. Amma in kai shirin, ka gama da shi. In yana ga watakila haƙƙi ne a hannunka, to ya je kotu mana ya nema. In yana ga ka cutar da shi, ya kai ƙaranka mana. Akwai shari'a ko babu shari'a? In yana gani sai ya kai. To a ƙa'ida ita hassada, idan wani na yi, in ɗan uwanka ne ko ƙiyayya, sunna ce ka kyautata masa, ka ci gaba da yi. Mafhum?